Shi yasa ai.
La ilaha illallah Muhammad ya Rasulallah. Muhammad ya Rasulallah. La ilaha illallah Muhammad ya Rasulallah. La ilaha illallah Muhammad ya Rasulallah. Muhammad ya Rasulallah. La ilaha illallah Muhammad ya Rasulallah. La ilaha illallah Muhammad ya Rasulallah. Illallah Muhammad ya Rasulallah. La ilaha Rasulallah. La ilaha illallah Muhammad ya Rasulallah. Illallah Muhammad ya Rasulallah. La ilaha
Da gaba ku?
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا وانصرنا بمحمدنا النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وذرياته وإخوانه وأزواجه وأولاده وأولاد أولاده وأوليائه وأصفيائه وانصرنا به وتابعه وتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وبعد, da fatan Allah ya saka da alkhairi. A kamar inda aka sani, annabi annabin duniya ne, kuma tun da duniya take ba ta taɓa ganin annabi irin Annabi Muhammadu ba, alaihi salatu wassalam. An yi annabawa iri-iri, kala-kala, daban-daban a wannan duniya wanda sun idasar da saƙon sarki Allahu akan kalmar la ilaha illallahu. Ba a taɓa samun bambancin kowane annabi akan wannan kalma ake tafiya. Kuma kamar inda na faɗa, waiwaye adon tafiya, kamar inda aka sani, Annabi Adam shine mutum na farko wanda Allah ya ƙirƙiro da taɓo. Ya samu shekara 1000 a nan duniya, irin shekarun da ba irin wannan shekarun ba. Zamanin Annabi Adam da safe suke shuka alkama, da yamma daidai a girbe ta, wata 3 kenan. Irin wannan shekarun ya shekara 1000 Annabi Adam. Duk wanda ka gani a zamanin, jikan jikansa ne da 'ya'yansa.
Ya samu shekara 1000 ina gwagwarmaya, yana manna musu la ilaha illallah. Da sun karɓa yau gobe jibi sai su ridda. Da ƙyar ya samu mutum 40,000. Annabi Adam alaihi salatu wassalam aka ba shi littattafansa guda 10 ya gama. Ɗansa annabi Shisu ɗan Adam ya kama. Annabi Shisu ya samu shekara 950 yana gwagwarmaya, yana kira kan kalmar la ilaha illallah. Shekara irin wannan shekarun na baya aka ba shi littafi ɗai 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 guda 50, Jibrilu ikamar daga rabbil alamina. Yi wa'azin, yi wa'azin, da ƙyar ya tsira da mutum 45,000 a shekara 950, ga littafi guda 50. Sannan annabi Idris alaihi salatu wassalam ya samu shekara 180 yana wa'azi, yana gwagwarmaya, aka ba shi littafi 30, ga littafi 10, ga littafi 60, ga littafi 30, ka haɗa nawa kenan? 90. Annaba uku, littattafan da kaji an saukar daga sama, annaba uku littafi 90 Allahu ya ba su. Annabi Idris ya gwagwarmaya, ya gwagwarmaya, yana ta ba su la ilaha illallah, siridda wasu tsira da ƙyar, da haka tsira da mutum nawa? 180,000. Sannan akwai Sufi Ibrahim, littattafan Annabi Ibrahim guda 10, wata ruwa aka ce guda 20, amma 10 shefi. To ga guda 10 ga 90, haɗe mun littafi 100. Annaba huɗu, littafi 100 Allahu ya saukan musu. Annabi Ibrahim Halilu Rahman ya samu shekara 135 yana gwagwarmaya, yana wa'azi, da ƙyar da ƙyar ya tsira da mutum shi ma 185,000, ya fi annabi Idris da mutum wato ainihin biyar kenan. To kaga in ka duba littattafai 100 ɗin nan daidai annaba biyar aka baiwa. Attaura aka sauko da Annabi Musa ɗan Imrana, Injila annabi Isa ɗan Maryam, Zabura annabi Dawud ɗan Aisha, Alƙur'ani annabi Muhammad bin Abdullahi Rasulillahi. To da aka zo kan manzo Allah, shi annabi a cikin waɗannan annabawan shine mai ƙananan shekaru, duk annabi ba ɗan shekara 100. Kuma ka kalli shekarunsu, ka kalli kuma irin gwagwarmayarsu da irin shigar da annabtarsu da Allah ya ba su. Amma shi annabi shekara nawa ya a duniya? Shekara 60. To a shekara 60 ɗin nan, shekara 23 ita ce ta annabta. A shekara 23 manzon Allah ya musuluncinta duniya gaba ɗaya, gabas da yamma, kudu da arewa, mutum da aljan, dabba da dutse da bishiya, duk sun karɓi la ilaha illallah a hannun annabi Muhammadu. A wannan shekara 23, shekararsa 13 a Maka, 10 a Madina, shi kenan shekarun annabtan manzon Allah kenan. Waccan shekara 40 ba ta cikin annabta, a'a, tana cikin yana gwarzo, mai amana, mai gaskiya, masanin haƙƙin ɗan adam, mafi sanin haƙƙin makotaka, har mutanen sa suke ce ma al'amin. To kaga shekara annabi 23 a annabta da manzanci, shekara 3 ta annabta, 20 ta manzanci, iya wannan shekarun ya musuluntar da duniya gaba ɗaya. Kuma Allah bai aiko da annabi ba sai da duniyar nan ta zama da ƙiƙiya, jahila, kurma, bebiya. Sadda ya sauka a duniya, duk duniya ba a cewa la ilaha illallah.
Muhammadur Rasulullah.
Attaura an canja, Injila an canja, Zabura an canja, Subiran an canja, duk littattafan nan an gayyara su, an jirkita su, an sa shirka iri-iri a ciki. Amma a shekara 23 annabi gyara kowa zuciyarsa, duk duniya kuma ta karɓe shi. Shi yasa da Allah ya tashi tsari sai ya tsara da annabi Muhammadu za a ibada. Duk ibadar da za ka yi Allah ma kai in ba manzon Allah sunanta mai in ka je gaban Allah, wa qadimna ila ma amalu min amalin faj'alnahum haba'an mansura. Haka za ta zama a gaban Allah ran alkiyama. Duk tsarkin ibadarka in Allah ya zazzage taka ya ga ba annabi Muhammadu a ciki, to wallahi ka shiga uku. Tsaya ka ji yanda annabi yake a addini, ka san in ba shi ma ba addinin gabaki ɗaya. Shi annabin shine musulunci, shine imani. Yanzu kuma duk zaka ji, in kuma da tambaya ka koma can ka laɓe, ka rubuto takarda, ba alfahari ba, ka zo da ita nan ka ce da Allah ga wata ibada an wa Allah ba annabi, Allah ya karɓa. Zan gaya ma Qur'ani ma zan baka hujja, ba hadisi zan gaya ma ba. Ka san tafiyar in ba annabi babu ita gabaki ɗaya. Dan me? Ka daɗa buɗe memorin ƙwaƙwalwarka, ka zazzaga mata ƙaunar annabi Muhammadu. Ka san wannan shine abun tafiya kawai. Idan mun duba za ga cewar da Allah tashi a khaliqul zarra sai ya gayyato arwahun annabawa ba jikinsu, Ruhin manzanni annaba 124,000 Allah ya fitar da rayukansu, amma bai jikin ba, sai ya tara su abun suna yawo kamar jan kiyashi yam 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 yam. Sai Allah ya ƙago na manzanni 313 ya haɗa su da wayannan na annaba. Sai Allah ya ƙago arwahun mala'iku gaba ɗaya na duniya wanda za su yi zamani da na sama na can saman saman sama har zuwa al'arshin Allah, wanda daga al'arshi ba wani waje kuma sai sirrin la ilaha illallah. To duk wayannan a cikin arwahu sai Allah ya kirkiro Adam, ya ce wannan zira'a ka ce, sai ya kirkiro Adam tun daga ruhin Adam har zuwa ƙarshen ɗa ko ɗa nan gaba da Allah zai halitta. An fitar da ruhin gashi, Allah ya tattara su abu ɗaya, sai ya ɗauko zaɓaɓɓe cikakke ruhin Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam. Sai Allah ya ce da kai za mu yi tsarin mulki, da kai za mu yi tsarin halitta, kuma kowa sai ya bi ka, ni ma Allah sai na bi ka.
La ilaha.
Amma za ka ji wajen zan gaya ma ɗaya bayan ɗaya, kuma dama na ce inda tambaya ka yi, ka san ba a bari a tashi a tafi sannan a tambaya, sai kana nan za a tambaye su.
Ƙara lafiya.
Ka ji yadda Allah yake tare da manzo Allah. Sai Allah ya jefo tambaya, alastu bi rabbikum, annabawa, mala'iku, mursalai, shin wai ba ni na Ubangijinku ba ne? Sai suka yaka a ruhi suka yi ƙasa da kansu. Sai ruhin Annabi Muhammad sai zuhuri ya fito ikewaye gun war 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 war, idawo ikalli sirrin Allah, sai Allah ya buruzi. An san buruzi ai, Allah ya fito tunkinsa gashi. Annabi ikallar ice bala anta rabbuna, haka ne ai kai ne ubangijin namu. Sai Allah ce na rantse da zati na da mulki na da ruhin da na fitar daga gare ka, na san a halitta ta in na magana kaf ba mai iya ɗaukar kai ikallar ya ba da amsa sai kai habibi rasulullahi. Sai Allah ya ce da wannan ruhin je ka ka shiga cikin joninka. Sai aka ga ruhin manzo Allah ya tafi, yana tafiya, yana kewayawa, yana sai tunkarin la ilaha ha'un ɗin nan na haƙuri, sai ya buɗe, ya buɗe, ya buɗe, ya buɗe. Sai ruhin manzo Allah yana zuwa karab sai ya shiga ciki, yana shiga sai Allah ya haɗe shi, ya cakuɗa, ya cakuɗa, sai ya buɗe shi, sai ya tumbuɗo mimun ha'un mimun dalin, sai ga Muhammadu ta fito. Sai Allah ya taɓa dalin sai ta koma Rasulullahi. Sai Allah ya ce to mun fitar da sunanka dama can da kai a wajenmu, za mu ba da tsarin mulki. Allah ce za mu ƙirƙiro shika-shikan musulunci guda biyar. Allah sai ya jona wannan Muhammadu Rasulullah a cikin la ilaha illallah, sai ya ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Allah ce sunana ne guda ɗaya a tsarin shika-shikan musulunci ɗaya ne, na sakan da mance ka a cikin sunana don tafiyar da kai za a yi ta. Daga nan sai sallah. Shi yasa kake ganin shi annabi ya fi sallah, dan sai ka yarda da wannan kalmar yana cikin ta, sannan sallar can za ta karɓo. Da za ka ce ai ban yarda da annabi Muhammadu ba, to sallan ma an kayi wa kai wa ba Allah kai wa ba ta karɓu ba. Shi yasa duk Qur'ani in na ce da aran ma ga aran ma na ce da Allah ka yi sallah raka'a da duk Qur'ani babu. Duk Qur'ani tun daga alifun zuwa sinun bayan da Allah ya ce ai sallah raka'a ɗaya babu. Kuma raka'a a jero ta babu a Qur'ani. Tana ina? Tana jikin annabi Muhammadu. Yanzu zan gaya ma ka ji ta ɗaya bayan ɗaya a jikin annabi, kuma ayar Qur'ani zan ja maka, ba ma hadisi ba dan kai ka ce ai wannan hadisi na Qur'ani ne, kana da shi ina da shi. In na faɗa yanda yake abun ka ni ma haka yake a wajena. Dan Allah in nuna ma wannan ma'aikin da shi za a tafiya, ibadar da za a yi mana da shi za a tafi. Shi sa Allah subhanahu wataala da ya wannan kalma me yayi? Ya jona annabi da wannan kalma, sai ya je sallah, azumi, zakka, haji, ba su ne cikakken musulunci ba. To sai Allah ya fara dasa annabi a ciki, ya ce da kai za a yi tafiya, kuma kai ne jagoran tafiya. Duk wanda zai zo guna sai ya biyo tobanta. Annabawa, mursalai, mala'iku, mursalai, sauran 'ya'yan adam, ku shaida ni da na kirkiri wannan bawan, ni Allah ne imani da mai wannan sunan Annabi Muhammad. Kowa sai ya imani da shi. In dai bawan Allah ne sai ya faɗi ya imani da Annabi Muhammad, Allah zai karɓe shi, kowa ne shi. To isa Annabi sallallahu alaihi wasallama sai aka tsaro shi a musulunci darajojinsa. Kai dan adam, kai musulmi, ka san annabi a wajenka da ayoyin alkur'ani ɗaya bayan ɗaya. Don me? Don ka ƙara riƙe annabi, kai mai kyakkyawan riƙo, kar ka yarda wani santsi i tafi da kai. Yanzu na ce ba sallah a ƙur'ani, abinda nake nufi sai dai a jone jonanta. Shi sa duk girman sallah ba suratu salat a ƙur'ani, amma akwai suratu Muhammadu Rasulullahi a cikin alƙur'ani. Amma kaga girman sallar sai Allah ya bata, ya ce a kwafe ta a jikinka, a jikinka za mu bata, kuma ita kanta sallar ba za ta yi ba. Ko Allah ne faɗa ayat, sai annabi ya sa hannu haka ya ce haka za a yi.
Sannan ta yi a sallan ma za ka ji inda annabi sassa nasa. Sallar da za ka yi Allah, sai annabi ya ce nan kaza za a yi. Allah ne ce ku kaza, ni kuma na ce ai kaza, a jona zama guda biyu. Kuma waye Allah? Allahu ne. Waye bawansa? Annabi Muhammad ne. Da wa za a tafiyar? Da manzon Allah za a yi. Dan ka san tafiyar ta annabi ce. Yanzu misali, sai na ce ma ana gafarta mana, da Allah an zo za a yi sallah, me ake fara yi? Alwala ko? In an yi tsarki sai alwala. To Qur'ani farillai huɗu huɗu kawo, doka na biyar ba. Allah Qur'ani sai ya ce, ya ayyuhal ladina amanu idza qumtum ila salat faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiq wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn. Ba na biyar. In na tambaya yaran ma ce Allah gafarta, na biyar nake so, aka ce babu. Sai annabi Muhammad ya ce Allah ya ce ga guda huɗu, ni kuma ma'aiki ga guda uku na a sa su koma bakwai. Da Allah ka cire na annabin nan sai ka ji alwallan ma sun gulla, ba za ka ji daɗi ba, ba za ta yi daɗi ba. Yanzu ko ɗan islamiyya yaro ƙarami kace kai farillan alwala nawa ne, nawa zai ce ma? Bakwai. Ɗan ƙaramin yaro bakwai zai ce ma. Amma Ƙur'ani nawa ya kawo? Ƙwaya huɗu, ga suna ja ayar. Annabi ya sanya guda uku, aka haɗa suka zama guda bakwai. Yanzu ka yi alwala, ka zo za ka yi sallah, za ka tsaya gaban Allah. Mai Ƙur'ani ya ce wajen tsayuwa gaban Allah, wa qumu lillahi qanitin, ku tsaya gaban Allah haka qanitina, kuna masu biyayya ga Allahu. To ka ji ɗaya, ka fara jona mu, na samu tsayuwa, sai me kuma zan yi? Sai niyya. Qur'ani sai ya ce wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu dina hunafa'a wa yaqimu, har zuwa ƙarshe. Kaga nan ka samu dalilin da zaka kudurcewa zaka bauta a sallah Allahu ne, zaka bauta Allah a cikin sallah. Amma ka san akwai abubuwan da ake wanda babu su ma a wajen niyya. Zaka ji mutum ya ce Allahumma inni nawaitu ada, ba wannan a hadisi ba shi. Kawai in ka zo ga liman, kawai ka kudurtowa zan bauta Allah, kawai kabbara za ka yi kabi liman, shikenan magana ta ƙare. In ka tsaya, to in ka tsaya nawaitu nawaitu nan, kai kuma annabi bai ba, sabon manzo Allah ba si ba, sai ka zo ma sallar ta tsere ma, ta tsere ma baka san ta tsere maka ba, dan liman sai sauri dago, kaga an samu matsala. To kaga yanzu misali mun samu niyya, sai mai kuma? Sai kallon alƙibla, domin ita tsayuwar daban, kallon alƙibla kuma daban take. Annabi sallallahu alaihi wasallam da aka hijira daga Makka aka koma Madina, yana kallon Baitul Maqdisi ai sallah, wato yamma kenan. Sai Yahudawan Najarana, Banu Quraiza, Banu Nadiri, Banu Qainuqa suka ruka ce, ya Nabiyullah, ka ce ka zo da Allah sabo, Qur'ani sabo, annabta sabuwa, me yasa baka zo da alƙiblar ku sabuwa ba? Yadda muke kallo mu Yahuda, ku ma ne kuke kallo. Annabi ya haka da goshinsa a ƙasa, sai ɗansa a ransa, ina ma a canja alƙiblar. Kuma a lokacin Ka'aba gunki ne 365 a cikinta. Shi sa Allah ya bari sai an yi hijira, ai sai an yi hijira an juya komai sannan ai wannan. To ƙarshen mu'amala annabi sallallahu alaihi wasallama ya ajiye goshinsa a ƙasa, sai ga Jibrilu ya raka ɗaya na kallon yamma, zai dago sai idafa za ka ce ya Rasulullahi, Allah ya ce a gaida ka, yana kallon zuciyarka, abin da kake so shi ma Allah shi yake so. In ka tashi fa walli wajhaka shadaral masjidil haram, kana tashi ka kalli setin haramin nan da kake so. Allah ya ce duk da gumaka a ciki, ai kun kudurce mu kuke bauta. To kalli annabi na tashi raka'a ta bi sai haka, sai sabai ya juya ya juya. Dama lokacin ana magana, dan sabi zai zo sallah sai ce dan matsa, sai ka matsa, sai shiga. Ka san komai a hankali ke sauka, lokacin Allah bai ce a daina magana a sallah ba. Ka san komai yana sauka ne one by one. In ana abu ka ba ɗaya doka ta sauka ba, a'a, sai ana yin abu. Misali ana sallah da ba ana shan giya ba, ana shan giya, sahabi sai ya sha giya, ba a hana ba lokacin kamar ruwa take, amma in ka sha ba mai ce ma dan me wanda ya kirkire ka bai sa mata doka ba. Akwai wanda ya zo ba a faɗa sunansa don lokaci ya fice na a faɗi sunan nasa, ya zo isha ta yi ƙoshi, izo masallaci ya haka, alhamdulillah, sai ga Jibril ya zo. Allah ce ka gaya musu ya ayyuhal ladina amanu la taqrabu salata wa antum sukara, ku daina kusantar sallah kuna zuwa gaban Allah ku neman layi a gaba. Sai aka daƙile nan, aka ce kai in mutum ya sha kai zo mana nan, Bari can sai ta sake shi. Sai ga aya, innamal khamru wal maisaru wal azlamu rijsun min amali shaytan fajtanibuhu. Kenan magana ta kare. Annabi ta rasa bai ce to Allah ya ba da doka, duk wannan kuma shan giya ta jirkita mu hankali za mu yi ma bulala 80. Sai aka sa doka, da ka sha an kamo ka gata a bakinka, bulala 80 za a yi maka. Kaga a hankali take sauka, da ba a sa doka ba sai aka ce in kun sha kan ku zo. Ƙarshe ma sai aka haɗa ta gaba ɗaya aka ce ku rabu da ita. To haka tsarin sallah yake daban-daban yake sauka. Annabi ya juya ya kalli alƙibla, to yanzu an sami tsarki, an samu alwala, an samu tsayuwa, an samu niyya, an samu kallon alƙibla. Sai me za a yi? Sai kabbara. Ƙur'ani sai ya ce wa kabbirhu takbira, ku girmama Allah a sallah. Girmamawa shine dalilin a sallah Allahu akbar, Allahu akbar, dalili kenan Qur'ani. To an yi kabbara, sai me za a sai karatu ko? Qur'ani sai ce faqara umma ta sara min alquran, ku karance abin da isa sauka Qur'ani. Sai annabi ce to ku tsaya. Duk Qur'ani bayan da Allah ce karanta ma Fatiha dan za ka yi sallah babu. Annabi Muhammadu sai ce ni na san sallah, na san wanda ake wa sallah, na san kuma yadda yake so a yi sallah. Ita in kun tashi za ku karanta sab'un min al-masani wal qur'anil azim, za ku karanta Fatiha aya 7. Allah ya gaya mun a hadisul qudsi ya kirkiro wuta guda bakwai, ka ji sunanta jahannama, jahimu, lazza, sakara, hudama, hawiya, sa'ira, ka ji bakwai kenan. Sai Allah ya ce to na ajiye Fatiha saboda Rasulullahi, saboda al'umma kuma manzan Allah shi kadai. Annabi Ibrahim ba ya zo ba aikin haji, ya zo da ya ce alhamdulillah rabbil, sai Allah ya ce Jibrilu ce ne kake karanta Fatihan nan. Ba a taɓa samun wani annabin da ya karanta Fatiha ba tun farkon Adam har zuwa kan Annabi Isa, wanda daga shi sai aiko manzo Allah ya karanta Fatiha a gaban Allah ya sallah. Allah ya ce ba zai ba. Wannan mun ajiye ta ne ta annabin ƙarshen zamani da al'ummarsa, saboda ba a karanta ta a shiga wuta. In ka ga mutum ya karanta Fatiha, hadisin da Buhari da Muslim da Tirmidhi, Nasa'i, Abu Dawud, Ibn Majah, sittis hai suka rawaito, in kai Fatiha ka kai wala balina, sai kai sallah raka'a biyu misali, kana sallama karanta ayatul kursiyu, annabi ya ce na rantse da wanda ya saukar da sallah ba ka da sakamako a gun Allah sai aljanna. Har yanzu shi ya rubuce. Kullum mu bayan aljanna ba ne.
Ƙara lafiya.
Allah kullum ka annabi ne aka yi wannan abun ai shi kadai. Shi sa an kace alhamdulillah rabbil alamin, sai Allah ce a duba wuta ce a cire ma hawiya ta farko, aya ta biyu a cire ma sakara, aya ta uku, har zuwa jahannama. Kana gamawa annabi ce wallahi abin da ya hana ku shiga aljanna sabai wallahi mutuwa ce. Da za ku mutu a duk yan aljanna ne. Ba ya mana gata ba. To saboda annabi aka yi mana wannan, ba a taɓa yi ba a baya. To annabi ce Fatiha za a karanta, in ka karanta zuwa wala balin sai ka ce qul huwallahu ahad, ko sallar juma'a, ko hamsin salawat, ko sallar idi babba ko karama, sallar ka tayi. Duk duniya ba malamin da a aya ɗaya karanta mafi ƙarancin surori a cikin alkur'ani qul huwallahu aya huɗu ce. A'a, waccan ɗaya tak ta isa kai sallar juma'a da ita, ɗaya can ta isa kai idi babba ko karama, ɗaya can ta isa hamsin salawat. Ko ba mai ce ma dan me? Duk an ɗauke mana nauyi saboda alfarma Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam. Kaga a nan mu mun samu jin daɗi da samun dacewa saboda me? Allah subhanahu wataala ya mana ta goma shi da manzo Allah. To kaga a nan mun sami karatun Fatiha da sura. Allah ya ce faqara ma tayassara, amma iya nan ice karanta abin da ya sauka. Sai annabi ce a Fatiha za a fare. Fatiha ko baka iya ta ba, sai dai ka ɗauke ta a takarda ka karanta. In kaga kayi sallah ba Fatiha an karɓa, kai sabon musulmi ne. In kai samu su yau ka zo ka shiga addinin musulunci, sai a ce to ka san abin da zaka yi, ka yi subhanallahi, a'a sai a koya masa subhanallahi, ka je kai ta subhanallahi. In ka zo kabbara subhanallahi, ruku'i karatu subhanallahi, ruku'inka subhan, komai subhanallahi zaka yi. In ka iya ka iya, sai a dan da ƙara ma, sai a dasa ma kuma alhamdu lillahi rabbil alamin. In ka iya sai a ce waccan subhanallahi daina yin ta, ko ma kan wannan. Da Allah addini ba sauƙi ne da shi ba. To addini baya matsanta kowa. Kullum addini sai ake cewa zo ka tafi aljanna, zo ka shiga cikin rahama, zo ka shiga cikin albarka. Kullum abin da addini musulunci ke faɗa. To kaga yanzu mun samu me? Mun sami Karatu to da Allah ba in tambaya, faƙara uba ta sara da wakabir ta kabira buɗe suke. Kaga wannan tana can, wannan shi sa ka ji na ce sai dai ai ma jone jone a jona ta, amma in a samu sura ne guda ɗaya wacce ya tafi da karatu har zuwa ƙarshen sallama babu. To kaga kenan ƴan uwa, ashe wannan annabin da ka gan shi annabi ne mai girma, annabi ne mai martaba, annabi ne mai daraja. Wanda isa manzo Allah ya samu duniya da lahira. Wannan annabin sun ne masa duniya ta baka, lahira ta baka. Allah ka tsare mu. Yanzu mun samu karatun Fatiha da sura mun gama, sai me zami? Sai ruku'i. Mai Qur'ani ce wala talbisul haqqa bil batil wa taktumul haqqa wa antum ta'lamun wa aqimu salata wa atu zakata warka'u ma'ar raki'in. Kaga ka sami ruku'i shine dalili a cikin Alqur'ani. Ko sunkuya Allah ya mana gaɓoɓi 360, kowace gaba Allah ya sama giris dan za ka lankwasa ta ta aiki. In ka ga wannan ka fara samun rashin lafiya, giris ɗin da ya fara tafiya, da ya fara tafiya ba sai gaɓoɓi su fara ciwo, tsufa ya zo, ana janye giris ɗin, ana janye wannan danƙon yauƙin, kai kuma kana kararrabewa. Dama da Allah ya zuƙe shi, shikenan magana ta lalace. Isa aka ce al'umma annabi 60 aw 70 a wajen fara alamar kai ka nutsu ba, ka kai shekara 70 ka nutsu. Annabi ya ce kar ka manta da abu guda biyu, al-maut wal bila, kar ka manta da mutuwa ko tsufa. Biyun nan ka riƙe su a nan ɗinka, lalle in baka mutu ba za ka yi tsufa. Allah ka tsare mu. To kaga yanzu mun samu ruku'i. Duk Qur'ani bayan da Allah ya ce in kun yi ruku'i ku dago, shi yasa da annabi ya shiga gida sai ta da sabai sun yaka aka daɗe aka yaushe ya ba ku dago ba, suka ce ya Rasulullahi, Allah ya ce warka umar raki'in, sai ya ce to ku tsaya ku gani, ku zo ku tashi. Suka miƙe, ya ce koma can, suka motsa, sai ya ce Allahu akbar. Yayi raka'a ɗaya suka gani aka kwafe ta a jikinsa da kata ta kai, ai annabi ya dago. Qur'ani ya ce ka dago ba, annabi Muhammadu shi ya ce ka dago. Da Allah annabi ba rahama ba ne a cikin mu. Shi sa Allah ce ma arsalnaka illa rahmatan. Haka ya ce duk duniya kafiri da mumini na cin arzikin annabi. Haka dama karatun yake. Wa ma kana Allah li'azibahum wa anta fihim. Akan luwaɗi wallahi sai Allah halakar da duniya. Amma in yi mulmulo bala'i, in yi kalli rauda, i kalli kadarin annabi Muhammadu, shine ya ce wa ma kana Allah li'azibahum, Allah bai mai azabtar da su ba ne, wa anta kai ya rasulullah fihim, kana cikin su. Kisa arziki kowa arzikin annabi ke ci. Allah ya kalla ya ce saboda kai ba zan halakar da al'umma ka ba. Mutanen Lutu luwaɗi kawai suke yi. Allah ya ce Jibrilu je ka kai da Mika'ilu da Israfilu da Azra'ilu ka gaya wa annabi Lut gobe da asuba duk mai imani ya fita daga cikin garin. Fushin Allah ya sauka a kansu. Annabi Lut koma buɗe ce ya Ubangiji, Allah ya ce Lut kar ka sake magana, kar ka sace mun magana. Ka yi wa'azi sun ki, ka ɗau ‘ya'yanka mata ka ce su aura, sun ce su mana suke so. Allah kuma ya ce to ka ƙyale shi da su tunda sun ce ba su yadda ma da Allah ba. Jibrilu suka sauko, annabi Lut izo buɗe ya tsaya, yace ya ku mutane na ku tawo fa Allah ya fushi da garin nan, wallahi ba mai tsira. Suka kai ku rabu da shi kan mu tsira, me za a yi mana? Nan fa ga mala'iku sun dira jiran umarni kawai suke asuba ta yi. Jibrilu Allah ce ku ɓanɓaro ƙasar ƙasar garin sai ta kai mil 12 a ƙasa, ku juya ta, ku juya ta, ku hargitsa mun da mutanen da aljanun ciki da dabbobi, tsuntsaye, ƙwarika, itatuwa, duwatsu, ku cakuɗa su, ku rugurguza su, ku ɗaga ƙasar sama mil 12, ku kauce ne Allah zai ruwan dutse a kansu. Al'umma na Muhammadu akwai zunubin ma da ba a taɓa yin sa ba a duniya, a yanzu ana yin sa. Ma ɗigo ba a taɓa yin sa ba a duniya, yanzu ba ana yi ba. Magaldaram ka zauna kana cin alfarmar annabi Muhammad. Duk wanda gani arzikin wannan annabi sai da suka interview suke da Allah da annabi, ce Allah ne abin da bana so abu ɗaya, ce me ya Muhammad? Yace ka halakar da al'umma ta, ce ne ma alƙawari dan halakar da su ba. Yanzu ba gashi ba, abin duk da za a halaka an yi, amma la ƙyale daram ana zaune. Ba dole irin wannan zaman mu rinka yin sa loko da saƙo ba. Dan me? Dan ai Allah sai ce wa amma bi ni'mat rabbika to wala in shakartum. Haka Allah ya ce ku gode mun ƙara muku. Ba abin da Allah ya yi mana fiye da ya ba mu manzon Allah, babu shi ne, babu. Duk abin da Allah ya baka bayan annabi ke bi.
Shi sa ana cin arzikin annabi, ana ta yin addu'a, ana ta yin addu'a, kuma gashi Allah ya ƙyale mu lafiya. Allah ka samu dace. To kaga yanzu mun sami ruku'i da dagowa, sai me za a yi? An yi ruku'i an dago, sai sujada. Qur'ani sai ce wasjudu lillahi allazi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun. Ku faɗi gabana in ni kadai kuke bauta. Kullum sai kai Allah sallah guda biyar da aka bai annabawa guda biyar. Annabin farko Annabi Adam, shine wanda ya fara sallah asuba a duniya. Annabi Dawud dan Aisha shi fara sallah azhur a duniya. Ɗansa Annabi Suleiman ɗan Dawuda shi fara sallar la'asar a duniya. Annabi Yaquba ɗan Annabi Ishaqa shi fara sallar magariba a duniya. Annabi Yunus ɗan Mata shi fara sallar isha'i a duniya. Wayannan sallah guda biyar sai Allah ya danka Annabi Muhammadu, ya ce kai ɗaya da al'umma ka, saboda duk tsakanin wannan da wannan sallah zan gafarta al'umma ka. Suna gama ta a cikin rahama ta suke, cikin albarka ta suke, ba abin da zan musu. Wani ce ya Rasulullah, idan kuma ka zalunci wani ba? Aka tambaya annabi ya ji, sai ga Jibril ya zo. Allah ce idan zaluncin da kai ba a san ranka kai shi ba, shi Allah a ran alkiyama zai biya wanda aka zalunta a taskar la ilaha illallah. Amma al'umma ta ka sai mun musu rahama. Haka muke ba, wallahi haka muke, ba daɗi muke ci ba. In ba da annabin yaya, ai da mun dan da kuɗin mu. Allah ya ƙara mana ƙaunar ma'aiki. Da ya sujjada a gu nawa ake sujjada? A gu takwas. Amma kai gu bakwai ma yayi. Kirga mu goshi da hanci nawa? Tabuka biyu ga biyu nawa? Hudu ga gwiwa biyu nawa? Shida. Kafafuwa guda biyu nawa? Kullum sai kai wa Allah ka so biyar. Da za ka yi wani annabi ko wani wali ko wani shehi ka kafirta, kayi nan, Allah kuma yayi nan, kuma ba zai taɓa gafarta maka ba. In ka ga ya gafarta ma kai shirka, to an ce inna Allah la yaghfiru ay yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha wa man yushrik billahi faqad dalla dalalan ba'ida. Haka Allah ya ce duk wanne shirka da ni ya annabi Muhammad, wallahi ya bata, ni da shi ba shi ba ni ba ni ba shi. Kuma batan ma da Allah ce ba'idan, me nisa yayi, yana can mahudar rana ana mafaɗata ka koya biya lalace. Shi sa duk alaƙar ka da mutum kar ka sake ka faɗi wai gaban sa kai masa sujada, ba so ba ne. Kai ka hallaka, in bai hana ka ba shi ma ya hallaka. Shi sa babu kyau, ba wanda ake sujada sai Allah. Gu takwas ɗin nan so biyar, da za ka yi sallah guda huɗu ka iya ɗaya, washe gari da asuba ake kai Allah kowanne result ɗin sallarsa. Sai ce wannan huɗu, ya ce ya Ubangiji ɗaya ce jiya bai ba, sai ya ce ku ruguza hudun ba masu. Kaga biya lalace. Shi sa tila dole wannan sallar sai ka yi ta, kuma guda biyar a lokacin ta, guda biyar da dokokinta kala kala sai ka yi. Allah ka samu dace. To manzo Allah ya dago daga sujjada. Duk Qur'ani ina faɗa ne dan ka san da annabi ake tafiya ibadar. Annabi da ya dago, duk Qur'ani bayan da ya ce in kun yi sujjada ku dago, kawai Allah sai ya ce ku faɗi ku ajiye goshinku. Shi sa wai wasu Abajal su Utubatu dan Rabi'a suka zo ka ce kai dan wajen Abdullahi. Abajal ce mu fa mun ɗauke ka, kake cewa mu zo mu ibada, tun kan aibe ka muke ibada, ga Lata ga Uza ga Hubal. Sai Allah ya ce Jibril je ga ya musu, tun ba goshin da za a gaida ni Annabi Muhammad yake bauta mu. In ka je ka ce kul in kana lirrahmani waladun fa ana awwalul abidin. To wai girma annabi ba akwai shi? Shari'a ce ta nuna ka girme shi wanda ya, amma da an koma tauhidi baba baba ne, baban baba ne. To haka ne ai, in a shari'a ne ya kaga za a ce dan ina ne, dan Maka ne, gidan zuwa gidan Hashim. A gidan Hashim waye fiye shi? Sai a ce Abdullahi. Shi Abdullahi waye mahaifinsa? Abdul Muttalib. Wace ce ta haifi Abdullahi? Sai a ce Binta. Wace ce mahaifiyar manzo Allah? Sai da Amina. Mahaifiyarta ba Barratu, mahaifinta ba Wahabi. Ka san uwa uba kaka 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 na annabi. A shari'a duk ba an san su ba, sai ta jera masu har zuwa ko ina, ko ba haka ba ne? A wace unguwa, a wani gari aka haifi annabi? A Maka. Wace unguwa a Maka? Rudam. A Rudam ana aka haifi manzo Allah. Kaji da yaushe aka biya? Da dare dab da asuba. Ran yaushe? Ran Litinin. Yaushe aka haifo shi a kogon Hira? Litinin. Hijira fa Litinin. Wafati fa Litinin. Tun ba Litinin manzon Allah yake. Amma shari'a ta nuna mana cewa gashi gashi kuma haka ne. Ka san ita shari'a sabanin hankali haka tunani yake. To amma Allah sa ice ka je ka gaya musu Jibrilu da ina da ɗa Annabi Muhammad da ya san ɗana, shi ya fara bauta mun tun ba goshin da za a durƙusa a gabana. To da Allah wa girma annabi? Ya ba da Allah ce mun ɗauke ka ba, To ɗauka wannan ka ɗauke shi, amma kai ne ginshiƙin wutar jahannama. Me amfani ɗaukar? Ka ga gashi ka ga rahama, amma ba ta maka amfani ba. To kaga aka ɗago daga sujjada sai zaman tayya. Misali zaman tayya mai Qur'ani ce fa iza faragata wa ila rabbika, shine dalilin in ka gama sallah ko zama na ɗaya ko na biyu a cikin Alƙur'ani. In bar da wannan baka isa ka lalubo wani zaman ba Qur'ani sai wannan. Annabi ya faɗa ce gashi gashi gashi. Shi sa ka ji na ce ma a Qur'ani jone jone da Allah wannan a sura ɗaya suke, a sumuni ɗaya suke, a wata aya ɗaya suke. To jone jone ne a jona ta, amma sirrin sallah tana jikin Annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam. Kuma da ka ji na ce ma Annabi ya fi sallah, ya fi azumi, ya fi zakka, ya fi azumi, tsaya ka ji tan da ya fi su. Ka san kowane abu hujja yake buƙata. Dan kai in kana ɗaukar Annabi haka haka, to ka daɗa tsayawa cak ka nutsu. Yanzu misali sallan nan da ake yi da Annabi ake yin ta ko ba a yin ta? Tun daga farkon sallah har ƙarshe sai ka sa Annabi Allah zai karɓe ta. Amma yanzu idan ka ɗauko sallah ga ta sai ka zage ta, duk duniya ba mai ce ma dan me, sai da ce kai sallar ba kyau a zage ta, shi kenan abin da za a yi ma. Amma a Qur'ani ko hadisi ba a ce a kashe ka ko a dake ka ba, sai dai iyayenka su ce kai ba kyau zagin sallah, Allah fa ake wa ka bari. Amma man sabba Muhammadan faqatalahu, wanda ya zagi Annabi Muhammadu kashe shi annabi, ko mai imani ko mai imani, wallahi ka zagi Annabi na rantsa da Allah gidanka ma sai an kona shi. Amma sallah ka zage ta sai dai a ce wancan mahaukaci ne, ku rabu da shi. Haka za a gaya ma dan a nuna ma kadarin Annabi Muhammadu da waccan abar daban take. Shi sa duk in an ce Annabi kaza ne to tsaya ka nutsu. Shi ba a ganganci akan manzo Allah, tsawa ake a nutsu. Yanzu sallan nan da ake yin ta, in ka zo ka zube ta ma mai sallar sai ya fito wannan da gyara. Domin ai Malam Qurtubi ne ya ce inna mas'alar salat hiya 12,000 mas'ala mawjudatun fi kutubi mufassala, ba kai ce ba haka Malam Qurtubi ce nan ga malam fiqh nan ya ce tambayar sallah 12,000 ce daban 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 a littattafai mufassala daban daban. Sai Annabi Muhammadu wallahi ƙwaya 12 ɗauka har yanzu ta gigi ta duniya, ƙwaya 12, kowane 1000 Annabi ɗaya ɗauka. Sai ce to mun ɗauki guda 12 a fara gama sannan a koma kan wa'ancan. Ka san ko 12,000 a ɗauki 12, duk 1000 ɗauki ɗaya ana bin mu nawa? 999 kowace, ko ba haka ba? To sai Annabi ce amma kai masallaci ka san wani abu guda shida kafin ka shiga sallah, guda shida a cikin sallah. Na farko abin da zaka fara sani al'ilmu, shine ilimi. Allah ce fas'alu ahla zikri in kuntum la ta'lamun. Ku je ku tambayi masana sanin Allah da dokokin Allah in ku ba ku san Allah ba. Sai Annabi ce to neman ilimi ba zai karɓu ba sai ka san abu ku a jikinsa. Ba kawai littafi zaka ɗauka ɗume me na tafi makaranta, a'a, akwai wani rukuni nasa. In an ce rukuni in ba ɗaya neman ilimin ka bai ba. Wannan abun guda uku sai ka same shi, ginshiki ne. In baka same shi ba shine sai ka je kai sallah ka rena babanka, abokin baban ka rena shi, ka rena iyayenka, makota ka rena su, abokai ka rena su, malaman da suka ɗaura babanka aure ma ka rena su. Ba ka ake ba, rashin albarkar ilimin kenan ai. In ka ga wannan wallahi shine rashin albarkar ilimi. Ai kai ilimi ka gane martaba kowa, kuma in kana da ilimi ka to ka ɗauka kai jahili ne kowa malami ne, shine kai karatu. Amma in kai karatu kake ganin wane bai sani ba, wane jahili ne, ayya an samu kuskure. Wancan rukunin guda uku baka san shi ba. Daga nan sai me? Sai alwala. Ɗazuna ja nasin alwala. Idan ka san alwala da dokokinta da tsarki, tsarki kala bakwai ne. Mutanen Quba'a me yasa Allah iya yabe su? Mutanen Madina, ya Rasulullahi, Quba'a fa a hanya ka to ka dan zauna a nan aka yi sallar juma'a. Ita ce farkon sallar juma'a a duniya da manzon Allah ya fara yi a hanyar Quba. Nan aka tare shi, a nan ya tsaya. Sai juma'a ta zo, sai ga Jibril da kofin ɗin masallacin Allah a sama. Allah ya ce a tara ƙasa a nan, irin duwatsun nan da zaka ga an yi wani masallaci a hanyar ƙauye, ai kaga za ga an ɗora duwatsu haka, to haka aka yi masallaci ne kuma farkon juma'a a duniya, ita Annabi fara sallata. To kaga a nan ka duba Jibril ne ka ce a sallaci juma'a a nan a fara yin ta, Annabi ya yi ta a wannan wajen. Suka ce to ya Rasulullahi, mutanen Quba Allah ya yi su a Qur'ani. Sai ce mutanen Quba ba su taɓa yin tsarki ba sai sun yi istijmar. Duk mutumin Quba sai ya ɗauki dutse guda uku. Shi sa duk inda manzon Allah za shi sai ya sa dutse uku a nan ɗinsa. Idan zai wani abu sai ya ce Anas zan tsuguna a can, Amma kauce kai koma can. Saboda Anas wata ran sai ya ce, ya Rasulullahi, haka zan ma da riga ce. Anas, ba za ka iya ba. Bayan zan juya ce, ba za ka iya ba Anas, kakka tutu. Ya Rasulullahi, gwada. Na ce to gwada. Annabi zai tsuguna sai dutse ya ballo a guje, kakakakakak, sai bishiyoyi suka ballo a guje. Anas ki fita a guje, suna cin karo tsakanin dutse da bishiya. Ce na ce ma ba za ka iya ba. A gani kuma annabi ya tsuguno, ƙasa ce take tsagiya ta haɗe, ba a taɓa ganin fitsarin annabi Muhammadu ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mata takwas suka sha da manzon Allah, an ka ɗauki Nurul Absar fi manaqib ahli baitul muqtar, takwas suka sha da annabi, amma wallahi ba a taɓa ganin fitsarin annabi, ba su taɓa ganin gyatsarsa ba ko hamma ko tumbuɗi bare gayiɗi, ba su taɓa yi ba. Kuma sannan sau biyu ke shan nono, ƙarfe 10 na safe ya tsotsa uku, 4 na yamma ya tsotsa uku, dare har ya gama ba zai sha nono ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma da dama yake sha, an ba shi na kusa ya rufe bakinsa. To kai wannan ka ce mutum ne?
Wane mu?
Kaga da ban kenan shi manzo Allah yake. Allah ka ba mu albarka annabi. To kaga a nan mun ji dalilan da isa ake wannan. Sannan alwallan nan in ka ɗau buta za ka sa Allah abu guda uku, ba kawai waccan farillan guda bakwai ba shi ba, ba mistabai takwas ba ba su ba, sunna guda takwas ba su ba, mistabai takwas ba su ba, wani abu ne guda uku. Wannan in baka san shi ba ka ɗau alwallan, subhanallahi, kata kata wallahi sallah za ka yi ta gata, amma wannan guda uku su ne ginshiƙin rukuninta. Yanzu masallacin ka ce sai ya ce eh ai mun yi sallan, kai za ka karɓa ba Allah ba ne. To ba haka karatun yake ba. Neman sanin wa'ancan guda uku za ka yi dan ka san kayi abun da hujja. Kana dasa Allah abu ku abutan nan, sai Allah ya baka guda biyu ya ɗauki guda ɗaya, saboda Allah sarkin adalci ne. To kaji, don ka samu wa'annan guda uku, sai mai kuma sai kiyaye lokacin sallah. Lokacin sallah shine cikakken lokacin da mumini ake so ya sani. Lokacin sallah za ka samu abu guda uku, Allah zai karɓi abu guda ɗaya, shi ma ana ba guda biyu. In ka san lokacin sallah wannan guda uku, sai mai kuma za ka yi? Sai tafiya masallaci. Kana tafiya Allah ce da mala'iku ku shimfiɗa fukafukanku. Kan ya je masallacin, ƙafa hagu ku share masa zunubi mafi girma a zunubansa, na dama a bashi lada kuma a nauye ladan. Har ka je masallaci, in ka je ka zauna haka ba komai kake ba, sauraron sallah kake. Allah ce ku rubuta mai yana sallah. In badda annabi Muhammadu, wace al'umma aka yi wannan? Shi kada aka yi wannan. To kaga a nan ka samu mai guda uku. In ka je gaban Allah haka ka tsaya, za ka sa Allah abu guda uku, kallon alƙibla abu guda uku. In ka ce Allah, sai ka jefa abu guda uku. To wannan abu uku menene? Shida kenan kafin sallah, shida a cikin sallah. Kabbara ta ɗaya har izuwa assalamu alaikum, sai ka sa Allah abu biyu a nan, assalamu alaikum abu ɗaya a nan. To in ka tashi daga sallan nan fa, sai Allah ya ce wannan bawan ya san ni, saƙon habibi rasulullahi ya isan masa, yanda ya sallah haka nake santa. Ma sai ya zama in ka je makaranta kawai sai ka ɗau hadisai ka tafi makaranta, ka je kai karatun da na musu ne ma. Za ga duk abin ya zama wani. Allah ka tsare mu. In mutum yana buƙatar wannan karatun da na faɗa na sallah, ga Abba Yusuf na ya ɗora su a duniya, da ka za gan su 12n gaba ɗaya, kan su ɓata mana lokaci. To kaga a nan wannan sallah da na faɗa, ka ji tsarinta yana nan, da kawo yanzu a kawo su guda 12, shida kan sallah, shida a cikin sallah, ko wanda ya sani abu guda uku, an faɗi uku ukun duk da ayoyin Alƙur'ani ɗaya bayan ɗaya, dan ka san haka Allah yake buƙata. To kaga ƴan uwa, yanzu dama na faɗa, annabi sallallahu alaihi wasallam ba za ka haɗa da sallah ba. Kaga a nan kai akan kan an ce yi hukunci, wanda za ka ɗauka? Ka san annabin ya fita. Shi yasa can Qur'ani Allah ce wallahu wa rasulu ahaqqun ay yardu in kanu. Sai Allah ce da mala'iku, gani ga annabi na, ku ɗauki ɗaya. Ya gwada mala'iku. Ka san mala'iku ba su da hankali, su mala'iku to ai ba ya musu hankali ba, ba ya musu, su ba mata ba ne, su ba maza ba ne. To ga dai bari a ce kaza ne ko ba haka ba. Allah ce su zaɓi ɗaya. A nan gun Qur'ani sai raba, ya ce wallahu, sai ce wa rasuluhu, sai ce a haƙun ay yarduhu, ku zaɓi ɗaya, ku yarda da ɗaya, in kanu mu'minina, in ku zo masu imani. Jibril ya haka ya kalli Mika'ilu, Mika'ilu ya haka ya kalli Israfilu, shi ya kalli Azra'ilu, ya kalli Burwanu. Dama an ce a mala'iku ka san ka ba a mutane ne, wani kawai zai saki magana. Sai Burwanu ce, a wa kuka ga ya baza masunansa a sama? Shi ku ƙyale shi, wannan bawan nasa shi za ku riƙe. Suka ce ya Ubangiji, mun ɗawa nawa Muhammadu. Ce kun dace da ni, ina ma ni kuka ɗauka. Su da ma sai mahalicin su ne.
Yana so ya dasa musu manzan Allah a zukatansu. Mala'iku ne. Kaga kenan bare mu mutane da Allah ya ba da ilimi, ilimi yaro ƙarami dan islam sai kare na karanta ma siyar nabi, tarihin annabi zaka ji yaro ƙarami na karanta ma. Shi yasa wajibi ne mu yanzu yan uwa, wallahi kamar irin wannan muhall da ake, ba sai an ce ma kaza ba, duk abin da ya kamata kai a wajen irin wannan hidimar ta annabi Muhammadu, kar ka sike abaka a baya. Dan yanzu ko babanka ne zai taro ba za ka taimaka ma ba, babanka ba za ka taimaka mata ba, sai da alƙur'ani tattara abu takwas, ya ce in ka ji ka fi son su akan san Allah da annabi Muhammadu, kai fasiki ne. Akwai sama da uba? Sai ka fi son annabi fiye da babanka. Kalli girman uwa, sai ka fi son annabi fiye da uwarka. Kalli mace, sai ka fi son annabi fiye da matarka. Kalli ɗa, sai ka fi son annabi fiye da ɗanka. Akwai sama da wannan? Duk wanda zo nan bayan su zai biyo. Sai Allah ce sannan ka fi son annabi fiye da gidanka, da kasuwancinka, da gonarka, da siye da, sai ka fi son. Ku ƙirga mu. Yace qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalin iqtaraftumuha wa tijaratun takashawna kasadaha wa masakin tardawnaha ahabba ilaykum min Allah wa rasulihi wa jihadin fi sabili fatarabbasu. Kaji da Allah ya gaya ma, itattara duk abin da ka fi takama da shi, ice sai ka fi so na da annabi Muhammadu ka cika mai imani. Ice fatarabbasu, duk kuma hankalinku, Allah ce ku saurara. Hatta ya ce Allah bil amri, haka Qur'ani ce. Allah zai zo da umarni, ka san shawara daban, umarni daban. Shawara ina shawartar ka, umarni kuma na baka dama kawai ka je kai. Hatta ta bil amri, sai Allah ya zo da amarinsa, wallahu la yahdil qaumal fasiqina. Allah ce ba ma shiryar da mutanen da suka gangare mana, wanda suka fasikai ne. Sai malamai suka rarrabu wajen tafsiri, suka ce to wannan annabin tunda Allah ya tattara kowa, ice kuma habba ilaikum minallahi wa rasulihi, to an gama magana. Dan shak baji ma sai ce wallahi idan ka sake ka taɓa rigar manzon Allah da kuskure, ko rabu da Allah. Kakkai tunanin kai mai ibada ne a gun Allah. Ba Allah ce ba in an mai ibada ya ce ba ya ƙaruwa. Ya ce duk mala'ikuna da annaba da mursalai da mutane in sun bauta wa ni ban ƙaru ba. Inda suka samu Allah haka nake Allah. To me zaka yi Allah? Shi sa in ya ce yi kaza ka yi kawai. To wannan ta sa kaga idan mun duba za mu ga cewa ashe shi wannan annabin shine munufa, shine muradi, ba wani abu da Allah ya kirkire shi a fadar la ilaha illallah kamar manzon Allah. Babu. Shi sa Allah ijo na kansa da shi. Ba sai azumi ba. To yanzu ko ungo ku nace nan wanda ba sa azumi, in kai haka ka san su, ko ba a dake su ba, ba a zage ba, ba ruwan kama da su. Wani ma an ka sake kan magana da kai da azumin zai haɗa ku ya abun nan ya cusa muku ashir, ba haka ake yi ba. To yanzu shi annabi Muhammadu in ka ɗauko azumin gashi ka ajiye shi aka ce ɗauki ɗaya, kuma ka san manzo Allah za ka ɗauka. Shi in ka gaya magana fa an ce a kashe ka ne kawai. Amma duk wa'annan sai aka ce mahaukata ne. Duk wanda ka faɗa ɗaya daga cikin wannan kace ba za a azumi ba, kaga abinci ma na ci, ba za da ke ka ba, ba za a zage ka ba. Amma shi wannan annabi aka ce kai annabi ne ba, sai kai magana a gun musulmai mummuna, ya kake ganin karatun zai zama? Za su ƙyale ka? Ba za su ƙyale ka ba. Kaga kenan shi annabi da mai yake ba sai zakka ba, dan ka tara kuɗi na zaci kuɗi, me za ka yi mu kuɗin me? Amma wannan dan san sa kaɗan. Eh, Allah sai an zagi kuɗi, me za a yi? Ba ita ce zakka ba ne? Ka tattara zakka na zage ta, me za ka yi mu? To shi kuma manzo Allah ba a ga ya rigarsa ma bakan magana. In malamai suka ce a gano da rigar yake ko mai rigar, in aka gano ittifaqin malamai da mai rigar kake, kashe ka za a yi. To annabi ko ana hada shi da wani abu? Ba hada shi da komai. Maka ce na je sai na zagi Ka'aba, wannan Ka'aba na zage ta, aka taso na ce ta ƙone fa, ba Allah ciki na zaga ba, ai baya ciki shi Allah, ɗakin na zaga. Kuma na san wa annal masajida lillahi fala tad'u, na san wannan karatu, ɗauko shara ka buɗa, dan na faɗa me za ka yi mu Ka'aba dai. Shi sa Malam Busiri radiyallahu ta'ala anhu, wanda ya alburda ya hamziya da sauran littattafai, yake cewa in aka ajiye ma Ka'aba da Rauda, ice wanne za ka ɗauka? Almajirin sai ya gwada, sai ce ah, Ka'aba ɗakin Allah. Sai ce to koma nan ka faɗa jarraba. Ikira wasu a waje, kai ga Ka'aba ga Rauda ne, ice Ka'aba, ya ce koma can kai ma. Sai mace yarinya ce ta zo, Ice ke da Ka'aba da Rauda wannan? Ta ce Rauda. Ice saboda me? Ta ce saboda Annabi Muhammad. Ice kin ci jarrabawa. Aka sa mata hannu, ita ta ci wannan jarrabawa. Ka gani, saboda an ka ajiye ga Ka'aba, baiwa Allah ce ko Allah ce? Ga manzan Allah, bawan Allah ne ko Allah ne? Za ka ce a bayan nan ɗauki ɗaya, kai wanne za ka ɗauka a gunka? Manzan Allah za ka ɗauka. Kaga a nan kai ba sai ma an ce ma annabi ya yi kaza ba. Shi sa to ƴan uwa, wajibi ne wallahi mu tsaya, mu tsaya mu nutsu. Annabi bawan Allah ne, ɗan bawan Allah ne, ɗan baiwar Allah ne, amma Allah ya ce a gunsa bawa shi da kamarsa. Malam mai ishiriniya me ya ce? Ice ka Ahmadu lam sha'a wala huwa yunsha'u. Kamar shi da Ahmadu Allah bai irinsa ba, kuma har abada ba zai irinsa ba. Yace kuma laqad a'jazal aba a ila bi shubhi. Samun wani ɗa a duniya tun daga kan Annabi Adam har zuwa ƙarshen ɗa ko ƴa da za a haifa nan gaba, a samu wata mace da wani musa haifi ɗa irin Abdullahi da Amina, an rufe ƙofar, babu shi, ba za a irinsa ba. To iya nan kawai in ka tsaya ka san manzo Allah wani girma ne da shi na musamman wanda Allah ya bashi shi kadai. To ƴan uwa, kaga a nan idan muka duba za mu ga cewa ashe ita kamar yadda mai gabatarwa ya faɗa, shi annabi ba a gama saninsa. Dama ya ce la ta'arif haqiqati illa Allah, ba wanda isan waye ne sai Allah. Wala fakara, ice ba da alfahari na gaya muku haka ba. Butan ka san annabi da kadarinsa da miƙidarinsa a wannan sai a wajen Allah. To kaga a nan wannan abin da yasa na lissafo su dan kasancewa shi wannan annabin ya girma wa'annan gabaki ɗaya. Ba mai girman sallah, tun daga zamanin Annabi Adam ake ta sallah, ake ta sallah, amma Allah bai yarda a kiran sallah ba. Ba wani annabi a zamaninsa da al'ummarsa ya kafa mumbari ko bai mumbari ba ya wuce Allahu akbar dan ai sallah, babu annabin, ba mursalin, sai a zamanin Annabi Muhammad. Allah ya ce kai muka ajiye wannan kiran sallas naka ne kai da al'ummarka. Kuma da aka ba shi da al'ummar tasa, sai da aka yi jira daga Maka a koma Madina. Saƙon ka ce ya Rasulallah, me za mu yi ilan mu sanar da an ji a togun Allah abauta masa? Ya Rasulallah, alama za a ba mu. Sai ce ku bani shawara. Sa'adu sai ce ya Rasulallah, da ni dan farauta ne, da aka biyo ka na bar farauta na biyo ka a dasa wa Allah la ilaha illallah. Ya annabin Allah, a farauta ban manta abu ɗaya ba, na iya busa ƙahon barewa, a ban ƙahon barewa ya ma'aikin Allah, haukan talli kan tudu in rera da an biya to ya ce a wannan Yahuda ne za su yi busa. Wani ce ya ma'aikin Allah, ga wata shawara, a ban ƙarfe da ƙarfe in kaɗa kyalan kyalan kyalan. Ya ce a'a, Yahuda ne za su. Wani ce to a haɗa wuta ma. Annabi ce majusawa fa ita suke bautawa, kuma na cikin gida bai san an busa ba. Ya Rasulullah, sanar da mu. Yace ku je Allah ya sanar da mu abin da yake so a kiran sallah. Wannan kiran sallah da muke mai sallah baya Qur'ani, baya hadisin manzon Allah. Yana ina? Yana cikin mafarki. Umar bin Khattab radiyallahu ta'ala anhu da Abu Maharuza da Ibn Aqram al-Ajalani, an gane ta Abdullahi suka yi mafarki an ɗauke su daga Madina an kai su Ka'aba suna ɗawafi. Ku ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allah ba tarji'i, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, la ilaha illallah. Sai Umar ya farka a gida, Abdullahi ya farka a gida, a ƙarama ya farka a gida, duk suka farka aka zo aka yi sallah asuba. Ana gama Umar ce salamu alaikum ya Rasulallah, wallahi jiya ne mafarki an ɗauken daga nan Madina an kai ni Ka'aba ina dawabi. Sai ya karanto kiran sallah. Annabi ce ah Umar, wannan kiran sallah yayi, ana girmama Allah ana kaɗaita shi. Sai Abdullahi ce ya Rasulullah, ai ni ma kaji kaji ice kun yi ɗaya da Umar. Sai ga a karama kun yi ɗaya da Umar. Ina Bilal ibn Rabah? Aka kira Bilal ibn Rabah, yana zuwa me annabi ya ce masa? Ya ce da Allah Umar ku yi haƙuri ku sanar da Bilal ibn Rabah, yana da doguwar murya. Aka sanar da shi, ya ce ina tsaye hau mumbarin na rero mana shi. Bilal ya ɗau wannan hannun ya ɗora a nan, ya ɗau wannan hannun ya ɗora a nan, ikalli annabi ce Allahu akbar Allah. Yana faɗa sai mutanen Madina na cikin gari da na gefen gari kankace me mata da maza an cika, wasu ma da sanduna a hannunsu. Mun ji an kwaɗa wani abu da ta shafi alƙiyama ne. Annabi ce a Alkiyama ne abu za ku samu daman ma zuwa nan ku tsaya. Alkiyama ta zo, kai ka ma samu damar fitowa ka zo nan. Ice wannan alaman musulmi idan ya ji wannan, annabi ce ku Madinawa, ku manoma ne, idan kuka ji an yi wannan kalmar aka ce Allahu akbar, duk inda kuke, ko fatanya ka sa za ka ja, ka ja an faɗi wannan, rufe, kar ka ja fatanya bata a nan, to kiran Allah. Duk inda kake, in a kasuwa kake da kaji, rufe shagon. Shine dokar Allah har yanzu. In awo kake, ka cika, kan ka zuba, kar ka zuba, barke, an yi kiran sallah, an na zuba na saba Allah da annabi. Ki bari in dawo, in kuma tafiya zaki, ki tafi, arziki na Allah ne. A rufe komai a sallama Allah. Wa ma khalaqatil jinni wal insi, haka Qur'ani ya ce, ku mutum da aljan ban kirkire ku ba sai don ku bauta mu. To ga lokacin bauta kuma annabi ya gaya ma. Shi sa dole an ka zo za ka yi wannan sallah, da ka ji wannan kiran ka ba komai, komai ka rufe shi ba. Haka manzo Allah ya faɗa. Haka yake a babun ma cinikayya na Buhari, da ka ji an faɗa kiran sallah, jarin fa ka rufe ke, wallahi an yi kira na, Allah yana kira, ki bari. Tafiya zan je ki, Allah ya kawo ni gwaran ba Allah nan, saboda can gaba nake tunani ba yanzu ba. Ka ji yanda ake yi. Don sai ga amma an zo sallah malam, abubuwa sun canja da yawa, sai dai addu'a kawai, sai addu'a kuma da gyarawa. Dan ita addu'a ba ta yi wa sai ka yi gyara, dole gyaran nan shi za ka yi. Yanzu idan aka zo masallacin Annabi Muhammadu alaihi salatu, in za a yi sallah, idan aka haɗa sau, sau ya haɗu, kafaɗa nan ta, in kaga sabi nan ɗinsa ya fashe, mai yawan haɗa kafaɗa da juna ne. Ka manna kafaɗa ka a jikinta, manna ta a jikin naka, nan ɗina ya haɗu da naka, ƙafata ta haɗa taka, mu matsu. Sannan annabi zai haka, idan ya ga riga ta haka ma, sai ya zo ya mata haka, ya ce wannan ta ɗan saɓa mana sawunmu. To ya kuma ina nan ina sallah kana can, ka san sallar ka mutu ba. Sau farilla ne ba sunna ba ne. In abu sunna ne ko mustahabi sai a ce a ai ko daga can kai ko ka samu lada ko ka samu lada. A wannan farilla ne annabi ce wajibi ne. In kana can aka kiran sallah, in sauri ka gangaro sau ka shiga, kar ka ce ni a bakin nan ai ina jiyo su, wai gaya ma? Wannan wani karatu ne daban. To karatu ne na kan dakali wannan, karatun dakali ne wannan, ba na nasi ba ne. Amma na nasi ka tafi inda aka yi wannan kiran naka, shine fa ka'idar sallah. To kaga a nan idan mun duba, annabi sallallahu alaihi wasallama ga abin da ya faɗa, Madina ya ba su shawara, ya gaya musu yadda aka yi sallah a zuwa la'asar ta zo, Bilal ya hau Allahu akbar, sai ga Jibril ya shigo da sauri. Ya Rasulullah, Allah ya ce yana gaida kai, wannan kiran sallar kuskure ne, ba daidai kuke aikata ba. A'a, annabi idan sai kada gashin jikinsa ya tashi, ya ce Jibrilu, mu bayan Allah ne masu karɓar gyara, karɓar gyara in gyara, ya ce ai da gyaran na zo. Allah ya ce za a ta kwaɗa ma kira ba sunanka a cikin wannan kiran sallar, bai karɓi wannan kiran sallah. In ana so ya karɓa, a ɗau sunanka a jona da nasa, a cire ɗaya daga cikin sunansa a sa ko ai kai ma a tasne ka, a faɗe shi biyu, a faɗe ka biyu. Jibrilu ya ce ya Rasulullah, a sama fa ake yayin ka nan, ai ba gama sanin ka ba, a sama ne ake yayin ka ya Rasulullah. Ce nan ba gama sanin ka ba, kaji a sama ne ake yayin Annabi Muhammad, amma ba nan ba. Dan ma wannan al'umma Allah ya mata albarka, ya ba ta darajoji iri-iri ba kaɗan ba. Sannan annabi sun ku da kai, to Jibril a ce mai ce ya Rasulullahi ka fi kowa ilimi. Sannan aka fito da kiran sallar, annabi ce in an ce ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, a ce ashhadu anna muhammadur rasulullah. To Allah ya ce in an yi wannan zan karɓi kiran sallar, kuma an yi sallar zan karɓe ta. To ka ji matsayin Annabi Muhammadu, Allah baya so duniya te sakan sai ana kiransa. Da Allah wani masallaci ne za a kiran sallah ba annabi ko akwai shi? Da ma ka kansa ko Allah ma ya ce a daina kiransa shi kaɗai sai an jona mu wannan bawan nasa. Dan ka san da annabi za a yi tafiyar. Aka zo aka saka munafukai suka koma ba kaji ko ya sa sunansa a kiran sallah, a ce Allah ma aka faɗa sai an faɗe shi. To irin wannan dama can da su irin su. Yasa ka kiyaye ka tuntuɓe jaka a samu matsala. Ka ga dai wannan Allah ima wannan baiwa, ai an gama. Aka zo iqama, ita ma iqama ba annabin da ya taɓa yin iqama a duniya. Iqama wannan sallah da muke yi ba ƙaramin girma ne da ita ba. Annaba ba su yi ta ba, ba su ma san ta ba su annaba. Ka duba girman annabawan Allah, wallahi ba annabin ta ya taɓa tsaya haka aka yi sauye iqama ko wani ɗaya daga cikin mutane suka yi iqama babu.
Sai a zamanin Annabi Muhammadu. Shi Allah ma dan gata sai ce kirkiro iqama da kanka. Haka aka ce masa. Annabi ce to Jibril a ce mai ce Rasulullahi da aka yi kiran sallar nan haka za a bi ta kawai. Annabi ce to Allahu akbar da aka yi sau ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, sai kuma ce ashhadu an la ilaha illallah, la ilaha illallah, Allah. Sai Jibril tsaye da hannunsa haka. Allah ce kakka kabbara, in ma ka kabbara ba za ta shiga ba. Ce saboda ne? Ce sai ka sa sunanka a wannan iqama. Kun zo gaban Allah ba kai, wa zai jagorance su? Ka ji fa matsayin Annabi Muhammadu. To kai annabi wasa ne? Allah ce wa zai jagorance su in ba a sa sunanka a ciki ba? To wannan annabi ba dole ma ka tafi da shi ba, ai shi ko ka ki ne ko ka so sai ka sa manzo Allah a ciki. To Allah kuwa ka gani, to ai ta nan kake gane ma wane ne manzon Allah din, wane ne girman annabi. Wannan abun yana nuna darajar manzon Allah. A ce da ka zo gaban Allah, mun san Allah da kishi, amma ya ce sai an sa annabi. Jibril ya ce ai ɗaya za ka cire sunan na Allah sai ka sa naka. Sai ce to Jibril a cire sunan Allah, ce ka cire, haka na gani a sama. Ka cire sunan Allah ɗaya ka zo da naka. Shi ne aka mai da iƙama ɗaiɗai. Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadur rasulullah. Hayya ala sala, hayya ala fala, qad qamati salat, sai a yi ta guda biyun kai ɗaya ta yi. Malaman fiqh ɗaya suka kama. Hadisi ne ake yin guda biyu. Kuma duk wanda kai yayi. Sannan annabi da ya kabbara aka yi sallar, sai ga Jibril ya zo. Allah ya ce abin da ya sa ka kayi kuma ya gode, ka gaya masu imani duk wanda izo gabansa a wannan iƙama in ya cire sunanka to Allah bai karɓi iƙama ba, in bai karɓi to babu sallah. Wa ana karɓi sallar kai ne ya Rasulullahi. To kaga ko wannan annan ba dole a tafi da shi ba. Lokaci yayi ko?
Ƙara lafiya.
To kaga wannan kenan. Lokaci ya cika ne ko da saura? A to akwai saura. Muna da awa ɗaya ko? To kaga a nan an sa annabi a kiran sallah, yan uwa, an sa shi a cikin iƙama dan a nuna ma kadarinsa. Sai me? Sai kuma a cikin tahiya ta sallah. Tahiya ta sallah annabawan baya ba sa yin ta. Abin da yasa nake faɗan wannan, na san za a je a yi tambaya. Ba annabin da ya taɓa kiran sallah, ba annabin da ya taɓa iƙama, ba annabin da ya taɓa tahiya, sallar su singul suke, ba annabin da ya taɓa yin fatiha a sallarsa. Wannan duk na faɗe su. Idan wani ce an yi, sai ka ce a wani littafi, a Ƙur'ani ko a hadisi, ko wani malami ne ya fitar, sai ya gaya maka. Ni sa na ce ba a yi ba. Yawa, to malam za su yi surutu kuma kaga ba zai yiwu ana faɗar ma'aiki ana rabo ana surutu. Dama lokacin sallah yayi. Allahumma ya da'imul baqa'i, ya sami'u du'ai, ya wasal atai, ya arhama du'afai, ya rafi'a samai, ya sari aljazai, ya azima sana'i, ya qadima sama'i, ya kasirul wafa'i, ya latif liman sha'u, ya mahmudu, ya ma'budu, ya mashkuru, ya mazkuru, ya ma'rufu, ya miyassaru, ya azizu, ya rahimu. Duk wanda ya zo nan Allah ya saka mata alheri. Duk wanda ya zo nan Allah ka biya bukatunsa. Wannan kasuwa Allah ka sa mata albarka. Dukkan abinki Allah ka tsare mata. Allah ka aiko mata da ciniki mai amfani. Su matasa Allah ka haɗa kansu. Allah ka sa an dace. Rabbana innana amanna faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Cika da addu'a.